ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 24 ga watan Jumada Ula, jira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 14, haka ne ko? 14 ga watan 11 shekara ta 2025. Muna ci gaba da yin karatu a cikin Suratun Nur, tafsirin Alkur'ani mai girma. Karatun da ya gabata mun tsaya faɗin Allah subhanahu wata'ala liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlihi Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Nan ne ko? To sai Allah ta'ala ya ce alladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Allah ta'ala ya ce walladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, a'maluhum ayyukansu, misalinsu kasarabin biqi'atin, kamar sarabu ne. As-sarabu shine gulbin aljannu, ƙawalwal ne a hasken rana da yake haska ma nesa, kana cikin tafiya sai kaga kamar ruwa ne. Musunan shi da Hausa, malamin Hausa. Shi ma haka kuke ce mai sarabu din? Gulban aljannu. Da haka ake cewa da Hausa gulban aljannu, ko kuma kawalwalniya a Hausa wasu mutane. To ka sarabin, aikin su kamar sarabu ne, kawalwalniya, gulban aljannu. Biqiyatin, a wasu hilaye. Qi'a jami ne na qa'u. Qa'u shine fili mai faɗi kuma shimfiɗaɗɗen hili. Da yawa sai a ce ƙi'a, kamar yadda ake cewa jar makwabci, jira makwabta. Muna ganewa ko? Kuma shi dai ƙa'i ɗin ana jam'in shi akan ƙi'anu, ana cewa ƙi'anu kamar yadda ana jam'in jar a ce jiran. Kalmar jar makwabci da larabci ana jam'in ta jiranu da jiratu. In an so sai a ce jiratu makwabta da yawa, in an so kuma sai a ce jiranu makwabta da yawa. Wannan jam'ul qilla ne, wannan jam'ul kathra ne. Wannan jami ne da yake nuna kaɗan, wannan kuma jami ne da yake nuna da yawa. To Allah subhanahu wataala ya ce aikin su kamar misalin ƙawalwalniya ne, ma'ana farfajiya ce, ko kuma gulma aljannu ne biqi'an a wasu filaye masu faɗi. Yahsabuhu dhama'anu ma'an, wanda mai jin kishirwa shine az-zam'an. Da larabci ana cewa az-zam'an mai jin kishirwa, ko kuma al-atshan mai kishirwa, duk ma'anarsu guda ɗaya. Az-zam'an mai jin kishirwa yana tsammanin wannan gulma aljannin ma'an ruwa ne, ashe ba ruwa ba ne, hasken rana ne. Sai ya je sai ya ga ba ruwa wurin, kuma sai ya ga gurbin ya ƙara tafiya gaba. Hatta idza ja'ahu, har lokacin da ya zo wurin inda yake tsammanin ruwa ne, lam yajidhu shay'a, bai same shi komi ba, Bai samu komi wurin ba. Inda ya baro haka nan inda ya iske yake ba ruwa. Kamar yadda can baya da ya taho ba ruwa, nan ma inda yake tsammanin zai tar da ruwa babu su. Wa wajada Allah indahu, kuma sai ya samu Allah subhanahu wataala a wurin wannan inda yake tunanin zai samu wani abu. Wa wafahu hisabahu, sai Allah ta'ala ya cika mashi hisabin shi, ma'ana ya tar da Allah ranar alkiyama. Wallahu sari'ul hisab, Allah ta'ala mai saurin hisabi ne. Wannan misali ne Allah subhanahu wata'ala ya buga daga cikin misalan da Allah ta'ala yake buga su a cikin Alkur'ani mai girma, wanda misali ne na kafirai, mutane waɗanda makiya Allah, waɗanda suke kira zuwa ga kafircinsu kuma da suna addini. Suna tsammanin cewa lalle akan wani abu suke na ƙwarai, suna tsammanin cewa suna akan wata aƙida ce mai kyau da suke ɗora mutane a kanta, alhali kuma su ba akan komai suke ba. Misalin su kamar misalin mutum nan da yake hangen ruwa daga nesa, yana tunanin zai samu ruwa, ashe ba ruwa. To haka su ma tana tunanin kamar sun yi wani abun ƙwarai, sun yada ɓannansu, sun yada shirmansu, sun yada shirkansu da kafircinsu, suna tunanin ma za su samu sakamako wurin Allah, sai sun je ranar alkiyama su iske babu komi. Da wannan misali ne na mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga ɓata. Idan sun je ranar alkiyama, ranar alkiyama kowa yana buƙatar ya samu mai sakamako, su ba za su samu komi wurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine misalin kafiri wanda yake tsammanin cewa ya aikata wani abun ƙwarai, ya aikata wani aiki mai kyau, ya taimaki marayu, ya taimaki jawaru, ya yi gidan marayu, ya ba da jari a cikin birni, a cikin ƙauyuka, ya saman ma mutane ayyuka, ya yi jin kai, ya yi taimako, ya yi abubuwa daban-daban. Falali kuma ashe yana tunanin ya samu wani abu, ashe bai samu komai ba. Sai ya ji ranar alkiyama ya tar da Allah subhanahu wataala. Ranar alkiyama Allah ta'ala ya mai sakayya, Allah ya bincike shi akan ayyukan da ya aikata, sai ya ga ashe gaba ɗaya ayyukan da ya aikata ko aiki ɗaya ba kansa gare shi ba, ya yi wahala banza. Allah ya kiyaye. Ko dai abin da yasa Allah ta'ala bai karɓa aikin shi ba, ko dai saboda bai yi dan Allah ba, saboda bai yarda da Allah ba, ballantana ya yi aikin dan shi. Kaga da wanda ya aiki ba da Allah ba, ba da lada. Allah ya yi umarni da duk ibadar da za ka yi, kai dan Allah, kakka yi dan duniya. An kai dan duniya baka da komai wurin Allah. Allah ta'ala ce fa'budillaha mukhlishan lahuddin, ka bauta ma Allah kana mai tsarkake wannan addinin da kake bauta Allah da shi. Kuma Allah ya ce fad'uhu mukhlisina lahuddin walau karihal kafiruna. Ku kira Allah, ku roƙe shi, ku bauta mai kuna masu tsarkake addini ga Allah, ko da kafirai ba su so. Kuma Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa'a. Ba umarce su da komi ba sai dan su tsarkake addini ga Allah subhanahu wata'ala, suna masu miƙewa zuwa ga addinin musulunci. Kuma Allah ya ce qul inni umirtu an a'budu Allah mukhlishan lahu ad-din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Allah ta'ala ya ce ka ce lalle ni an umarce ni da in bauta ma Allah ina mai yin addini ga Allah shi kadai. Zaka duk wanda ya ibada bai dan Allah subhanahu wataala ba, Allah ba zai karɓa ba. Ko kuma tana yiwa Allah ta'ala bai karɓa aikin su ba saboda aikin ba su ba hanyar shari'a da ta ce abu ba, sun yi gaban kansu ne kawai. Duk wanda ya ibada ya gaban kanshi to ba ya da lada. Dole sai ka ba hanya, sai ka bi tafarkin da Allah ta'ala ya dora ka akan shi. Shi yasa Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah ya ce mun gabato zuwa ga abin da suka aikata na kowane aiki, sai muka sanya shi kura ce wadda ake kakkaɓewa kawai. Da banza ya tafi ga banza, ba kai komi ba. To tana yiwuwa ko dan babu ikhlasi ko kuma saboda babu biyayya a cikin shi. Saboda haka mutum zai zo ranar alkiyama ya tarda aikin da yayi aikin banza ne yayi, bai aikin ƙwarai ba, amma zahiri kuma kama aikin kirki ne.
Amma batini kuma ya nuna ba aikin ƙwarai ba ne. Shi yasa ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a zo da Yahudu, sai a ce musu, mai kuke bauta mu a duniya? Sai su ce mun kasance muna bautar Uzair dan Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce musu ƙarya kuke yi, ai Allah baya da da Uzairu, kuma Allah ma bai riƙe da ba, shi Allah baya da da. Isa ba dan shi ba ne, mala'iku ba ɗiyan shi ba ne, aljannu ma ba ɗiyan shi ba ne. Allah baya da da, lam yalid, Allah bai haihu ba. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilah, Allah bai riƙe da ba. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, ina Allah zai samun da alhali ba da mata? Ana samun da ne da mata ko? To wace ce mata Allah? Kaga Allah ba da mata. Shikenan sai Allah ta'ala ya ce musu, to me kuke so? Sai ce kishirwa muke ji, a ba mu ruwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ba ku ganin ruwa ga sunan. Wuta sai a bayyana, sai su ga wuta kamar ruwa. Jahannama surar ta sai ta koma gare su kamar suna ganin ruwa, alhali wuta ce. Sai su ruga da gudu, dukkan Yahudawa gaba ɗaya su zuba da gudu domin su sha ruwa. Yilin tashi alkiyama suna zuwa su hada ruwa don su sha, sai su ji wuta ce a shi. Shi kenan in sun shiga ko ba za su hita ba. Allah ya kiyaye. To abin da zai faru ranar alkiyama kenan ba. Kana tunanin cewa kayi abin kirki alhali ba kayi abin ƙwarai ba. Wannan misali ne Allah ta'ala ya buga na mutane waɗanda suke da jahilci amma ba su yarda su jahilai ne ba. Kun san jahili kala biyu ne. Akwai basito, jahili mai faɗi, jahili mai walwala, ma'ana wanda bai sani ba kuma ya yarda bai sani ba. Akwai murakkabi mai taurin kai, wanda bai sani ba amma ba kai saka ce bai sani ba. Wannan ya yi haɗari. Duk jahilin da bai sani ba kuma ya yarda bai sani ba, to yana da sauƙin lamari. Amma kaga wanda bai sani ba amma kuma bai yarda bai sani ba, to yana da wayan lamari. To Allah ya buga misalan jahilai guda biyu. Jahili na farko shine wanda bai sani ba amma bai hoyar da bai sani ba. Su ne waɗanda suke kiran mutane zuwa ga banna, waɗanda suke kiran mutane zuwa ga hallaka. Na biyu sai Allah subhanahu wataala ya buga misalan waɗanda suna da jahilci amma jahilcin su ɗan kaɗan ne. Su ne waɗanda shirmammun mutane, sakarkarin mutane, waɗanda su bi suke yi ba bin su ake ba. Su kuma waɗanda aka ba da misalin su na farko, su biyarsu ake yi. Amma waɗannan nabi da Allah ta'ala ya ce auka zulumatin, ko kuma misalin kafirai fa kamar misalin dufai ne, fi bahrin lijjuyi, a cikin teku wadda take mai zurfi, shine lijji. Lujja shine mai zurfin abu, teku mai zurfi. Ya ghushahu mawjun, ya mucin ruwa yana rufe wannan teku. Min fawqihi mawjun, saman wannan yamucin ruwan kuma akwai wani yamucin ruwan. Min fawqihi sahab, saman yamuci biyu kuma akwai hadari. Kaga duhu nawa kenan? Uku. Ga yamuci biyu, igiyar ruwa wadda ake ce mai igiyar ruwa. Yamuci yamucewa ruwa na hauka da teku ke yi, wanda in baka taba gani ba, kana gani sai ka zuba da gudu, sai ka dibin hitowa ne za ta yi gaba ɗaya daga ciki ta nuhuka. Kuma alhali ba haka nan ba ne. In dai daga nesa kake ba za ta, in kana bakin gaba ne, to wannan tana iya zuwa ta wanke ka. Yau in ma baka yi hankali ba, kamar ta kamo ka ne ta ce taho mu tai. Amma in kana daga nesa kana kallon ta, ba abin da za a yi insha Allah. In baka taba gani sai ka dibin anya ba mala'iku ba ne Allah ya turo. In ka ga yamucin teku yadda take hauka. To ga wannan yamucin, ga wani yamucin, sa'an nan kuma ga hadari. In kana bakin teku aka yi haka, ya za kai? Ga yamuci, ga tana haka, tana karawa, sa'an nan kuma ga hadari, kuma ruwa zaye, kuma kana bakinta, ya za kai? Kaga tashi hankali ya tabbata. Allah ya ce zulumatun ba'daha fawqa ba'd, dubbai ne waɗansu saman waɗansu.
Ma'ana ga duhun yamuci na farko, ga rabi, sa'an nan kuma ga duhun hadari. Ka san hadari ko da rana duhu gare shi, inda yana ruwa, ko ba haka ba? Ba ka iya tahiya ana ruwa, ƙasa ma ba ka iya, saboda ƙarfin ruwa wanda za ka kana suna bugun ka, ba ka iya tahiya, ko gudu ba ka yi. Kuma in ka ce ma ka yi gudu, kana iya sakin hanya ka je ka kai ma gini karo. Ba ka ganin gaban ka, saboda ba yiwuwa ka kafa idanun ka kai ta kallo, saboda wanke ka ake sosai, ruwa ke bugun huskarka. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Idan ya fitar da hannun shi daga cikin waɗannan dufai guda uku, ba zai kusa ya ga hannayen shi ba. Ana idan mutum cikin wannan duhu guda uku ya hiddo hannun shi, ba ya ganin hannun. Daga ya mutu, kana cikin teku, ta ya muce, ta ya muce har hawa biyu, kuma ga ruwa na zubowa daga sama, ba ka ganin tayin hannunka, ruwa sun rihe ka, duhun ruwa da ya rihe ka. Wannan misali ne Allah ta'ala ya ba da na jahilai waɗanda su biya suke, suna biya waɗancan manyan arnan ne. Shi yasa aka buga misalin jahili irin wanda bai san abin da yake ba, amma bai sani ba, biya kawai yake yi. Aka ce mai ina zaka? Ya ce ina tare da su. Aka ce su ina za su? Ya ce ni ma ban sani ba. To kakka yarda, kakka zama imma'a. Da Allah sallallahu alaihi wasallam kakka zama imma'a, kakka zama dan biya kawai. Eh, yan abe rima sha kiɗa, kakka yarda ka zama kamar su. Kana tare da mutane, ana ma'ahum idza ahsanu wa ma'ahum idza asa'u. In sun yi daidai muna tare, in ma sun lalace muna tare. Aiki harka ta lalace. Kai ƙoƙari ka zama tare da mutane, in sun gyara kuna tare, in sun lalata ba ka tare da su. Yau haka ake so. Amma an ce ina za ka kace tare muke, su ina za su na sani. Ya kenan kaga harka ta lalace. Allah ya kiyaye. Wasu malamai suka ce wannan da Allah subhanahu wataala ya ce aw ka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, yayi kama da faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Allah ta'ala ya rufe masu zukata, kuma Allah ta'ala ya ɗarmi jinsu, kuma akan ganin su ma akwai wani marfi da Allah ta'ala ya sa ba su ganin gaskiya da shi, kuma suna da azaba mai girma. Allah ya kiyaye mu. Da kuma inda Allah ta'ala ya ce afara'aita alladhi afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allahi afala tadhakkarun. Ka bani labarin wanda ya riƙe son zuciyar shi shine Allah shi da yake bauta ma. Allah ta'ala ya ɗarma zuciyar shi, ya ɗarma ganin shi, kuma Allah ya sa wani marfi akan idanun shi. Allah ya ce ka gaya mana wane ne wanda zai shiryar da wannan mutumin bayan Allah ya batar da shi. Ba ku jin wa'azin da ake muku jama'a. Allah ya kiyaye. Ubay dan Ka'ab da ya karanta wannan aya ya ce wanda Allah subhanahu wataala ya buga mashi wannan misali yana cikin duhu guda biyar. Duhu na farko shine duhun maganar shi, domin maganar shi magana ce da ta saba ma Allah. Duhu na biyu shine duhun aikin shi, domin aikin shi ya saba ma Allah. Duhu na uku mashigar shi duhu ne, duk inda za a yi shiga ba inda Allah ya ce shiga ba ne. Mahitar shi da inda za a hita nan ma duhu ne, domin duk inda za a yi hita Allah ta'ala bai ce hita wannan wurin ba. Sannan kuma ga makomar shi ranar alkiyama wuta. Saboda haka duhu ne guda biyar, Allah ya kare mu daga irin waɗannan dufai gaba ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu Nura wa ma lahu min nur. Allah ta'ala ya ce duk wanda Allah ta'ala bai sanya mashi haske ba to ba ya da haske. Ma'ana duk wanda Allah bai shirye da shi ba to wannan mutumin halakakke ne, jahili ne, ɗimautacce ne, yayi batan basira, kafiri ne. Kuma Allah bai shirye da shi ba. Wanda ba shirye ba ka kafiri ne. Shirye shi ne mai imani. Allah ta'ala ya ce man yudlilillahu fala hadiya la. Duk wanda Allah ya batar da shi to bai da mai shirye da shi. Wa man yahdillahu wa ma lahu min mudhill. Wanda Allah ya shirye da shi kuma babu wanda ya isa ya batar da shi.
To ma Allah shine yahdi man yasha'u wa yudhillu man yasha'u. Allah ne yake batar da wanda ya ga dama kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Wannan aya da Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, Allah ta'ala ya faɗe ta ne maimakon abin da Allah ya faɗa ma masu imani can baya, yahdillahu li nurihi man yasha'u wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Ta Allah ta'ala ya ce Allah yana shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga hasken shi. Kuma Allah yana buga misalai ga mutane, kuma Allah masani ne game da dukkan komi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya haske a cikin zukatanmu.
Amin.
Allah ya sanya haske damanmu da hagunmu. Allah ta'ala ka ba mu haske babba duniya da lahira.
Amin.
Domin muna cikin sura haske, ana ta bayanin haske. To gara mu tsaya mu roƙi Allah ya ba mu. Gaba da baya, sama da ƙasa, ko ina Allah ta'ala ya ba mu haske.
Amin.
Allah ya ƙara haskaka mana rayuwa.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'alun. Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka gani ba ya rasulullah? Shin baka gani ba ya mabiyin manzan Allah? Ya mai imani da annabi, ya kai masoyin annabi, ya kai masoyin Allah, masoyin alkur'ani mai girma, masoyin addinin musulunci, shin baka ga anna Allah, cewa lalle Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ard, cewa duk wanda yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasai yana tsarkake Allah subhanahu wataala. Wat-tayru, da tsuntsaye ma, safatin, a lokacin kasancewarsu suna tashi, su ma suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Kullum kowa, dukkan halittun Allah gaba ɗaya, qad alima salatahu, Allah ta'ala ya san yadda yake sallar shi da yadda yake salatin shi, wa tasbihahu, kuma Allah ta'ala ya san tasbihin kowa. Allahu alimun bima yaf'alun, kuma Allah mai yawan sani ne game da abin da suke aikatawa. Mana wannan aya mai girma, a cikin ta Allah subhanahu wataala yana ba mu labari cewa lalle wanda ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai, mana mala'iku da mutane da aljannu da tsuntsaye da dabbobi ba gaba ɗaya, hatta sandararren abubuwa daskararru kamar karahuna, kamar itace, kamar duwatsu, kamar ruwa, dukkansu suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda Allah ta'ala ce yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Sammai bakwai da ƙasai bakwai, sama sama ta ɗai, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai, dukkan suna tasbihi ga Allah. Ƙasai ma haka nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa ƙasa ta bakwai, duk suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Wa man fihinna, da wanda ke cikin su, mala'ikun da ke ciki da aljannu, mala'ikun mutanen da ke doron ƙasa da aljannu, su ma suna mi, dukkan su suna yin tasbihi, suna tsarkake Allah subhanahu wataala. Ta Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ya ce kai babu wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya halitta face yana tsarkake Allah subhanahu wataala, kuma yana godiya ga Allah subhanahu wataala. Walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce sai dai ku mutane ba ku gane tasbihin shi, ba ku gane tasbihin rana da wata da taurari da sama da ƙasa. Ku kun san naku amma ba ku san na wani ba. Itace suna yi ba ku shi. An rawaito cewa itace lokacin da suke rausaya ɗin nan suna kadawa, me suke yi? Tasbihi suke yi. Shi ma tana yiwa ƙarhe lokacin da kake lankwashe shi tasbihi na subhanallah, sai dai ba ka gane. Da zinariya lokacin da zaka tono ta kanarka ta tana hasken nan, tana yiwa ita ma tasbihi take yi, tana tasbihi dan ka samu kuɗi masu yawa. A gani tana yiwa, wallahu alam. Allah ta'ala ce sai dai ku ba ku gane tasbihin su. Innahu kana haliman ghafura, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan haƙuri ne, mai yawan gafara ne. Ya yi hakurin abin da kuke aikatawa kuma ya yafi muku. To saboda haka Allah subhanahu wataala a nan gurin sai ya ware tsuntsaye ce wa tsairu safatin, ai tsuntsaye a cikin halin tashin su sama Lokacin da suke hira, lokacin da suke tashi sama, suna tsarkake Allah subhanahu wata'ala, suna bauta ma Allah da tasbihin da Allah ta'ala ne ya masu ilhamashi irin nasu, saboda Allah ya ce la tafqahuna tasbihahu, irin nasu suke yi wanda Allah ya nuna musu ga yadda za su yi tasbihin. Ma shi Allah ta'ala ya san suna yin tasbihin. Yasa Allah ta'ala ya ce kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Allah ta'ala ya san salatin kowa daga cikin halittun shi. Allah ta'ala ya san tasbihi, ko dai salati ko sallah. Saboda da halittu ma suna sallah kamar yadda kake sallah, kuma suna tasbihi subhanallah. Wat-tayru mahshura kullun lahu awwab ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Ay, tsuntsaye ma suna komawa tare da Annabi Dawud alaihi salam, suna yaban Allah, suna tasbihi, suna kuka. Haka duwatsu ma Allah ya kira duwatsu ya ce kai kai duwatsu awibi ma'ahu, ku maimaita zikirin da Annabi Dawud yake yi kuma. Kaje kaga suna yi. To saboda haka kowa yana yi. Allah ta'ala ba haushe ya ce shi ya san karatun kurma, ba haushe yayi gaskiya. Haushe akwai hikima. In ya ji wani karatu kawai sai ya karin magana da shi. Allah ta'ala ce ga halitta shi gaba ɗaya suna tasbihi, sai dai ba ku sani ba, shi Allah ya sani. Ga yanan ma ce kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Anan kaga Allah ya sani, amma ku ba ku sani ba. Allah kada ya san karatun kurma, me yake faɗi ka sani. Ma'ana Allah ta'ala ya shirya da kowa zuwa ga hanyar da za a yi bi domin ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala, domin ya kankan da kai ga Allah ta'ala, ya bi Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala a ƙarshen aya sai Allah ta'ala ya ba da labari cewa ya san komi, babu wani abu da yake boyewa ga Allah. Wallahu alimun bima yaf'alun. Allah subhanahu wataala masani ne game da duk abin da mutane suke aikatawa. Abin da muka aikata Allah ta'ala ya sani. Saboda haka tunda tsoro ne Allah yake ba mu. Allah yana ba mu tsoro, ina ganin abin da kuke ba, kuma da abin da kuke ɗin nan rubuta muku shi ake yi, kuma da abin da kuka aikata sai na tsaida ku ranar alkiyama kun yi mani bayani kan shi. Haka tsoro ne Allah yake ba mu, yana ba mu tsoro kuma yana nuna mu girman shi, cewa Allah mahalicci ne mai girma, saboda ya san komi, babu wani abu da yake ɓoye ma Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce walillahi mulku samawati wal ard, kuma mulkin sammai da kasai duka na Allah ne. Wa ila Allahil masir, kuma makoma zuwa ga Allah take. Ma'ana na Allah ta'ala yana ba da labari cewa mulkin sama da mulkin ƙasa duka na ne, shi yake juya su yadda ya ga dama, kuma shi ne mai hukunci a cikinsu, wanda bai kamata a bauta ma kowa ba sai shi, wanda in yayi hukunci ba mai biyo baya. Yanzu Allah ya sako mamu zahi yanzu nan ba wanda ya sai mai da ya sanyi, ko ba haka ba? In ya ce ruwa za ya mamu yanzu ba wanda za ya cewa bai isa ba, dole kowa ya yarda. Yawwa. Kana nan zanne kawai sai ga jikinka ya kama zahi, masassara za ka yi, ba wanda ya sai hana, sai dai a yi ta lallaba shi, a yi ta lallaba, ana roƙo Allah ka ba shi lahiya, Allah ka tausaya mashi, Allah ka ɗauke wannan ciwo, shi ke. Amma ba mai sama ɗauke mai ba, dan ba mu sanya ma aka ya kamu da ciwon ba. To haka ne. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah ta'ala shine wanda yake hukunta bayan shi, babu wanda ya san ya hukunta bayi wani ya zo baya ya ce bai yarda ba. Shari'a Allah ita ce hukuncin Allah shine na ƙarshe. Ba inda za ka kai ƙara, ba a ɗagawa. Ita ce kotu ta ƙarshe. Sai dai a yi ta lallaba. La ƙara mana imani. Wa ila Allahil masir, kuma makoma zuwa ga Allah ne a ranar alkiyama. Sai Allah subhanahu wataala ya yi hukunci a wannan rana da abin da ya ga dama. Kamar yadda Allah ya ce li yajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Domin Allah ta'ala ya sakanta ma waɗanda suka yi mummunan aiki game da abin da suka aikata. Domin kuma Allah ta'ala ya saka ma waɗanda suka kyautata da abin da yake mafi kyau. Allah ya saka mana da alkhairi. Sai Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah yuzji sahaban.
Thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukama fatara alwadaqa yakhruju min khilali wa yunazzilu minas sama'i min jibalin fiha min barad fayusibu bihi man yasha'u wa yasrifuhu an man yasha' yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah, shin baka gani ba ya Rasulullah, ya ma'aikinmu mai girma wanda muka saukan maka da alqur'ani mai girma, ko kuma ya kai wanda ya imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai masoyin Allah da manzan Allah, ya kai mai sa addinin musulunci, shin baka ga cewa ba anna Allah yusji sahaban, cewa Allah ne yake tura hadari, yake koro shi, shine yusji, Allah subhanahu wataala ya koro shi, kuma yu'allifu bainahu, sannan Allah sai ya hada shi. Ba ga hadari ya taho nan, wani ya taho can, kuma da ƙarshe sai ga sun game. Duka Allah ne ke wannan aikin. Thumma yaj'aluhu rukama, sannan Allah ta'ala ya sanya wani hadarin saman wani, wani na saman wani, wani na saman wani, wani na saman wani. Kai ta ganin hadari kana hango shi wani saman wani, hawa hawa, ganin kamar kunwa, haka za ka ganin hadari. Ana nan ana nan, Allah ya ce fataral wadaqa, sai ka ga ruwan sama. Su ake ce ma alwadaqa, ruwan sama, ya khruju, yana hitowa, min khilalihi, daga tsakankanin hadarin. Wa yunazzilu minas sama'i min jibalin, kuma Allah yana saukarwa daga sama daga duwatsu, fiha, a cikin wannan duwatsun, min baradin, daga ainihi kankaru, ruwan da ake na kankara, duwatsu waɗannan abin nan galas galas ɗin da ke saukowa daga sama ana ruwa. Kaga Allah ya bayyana shi cikin Qur'ani. Fa yusibu bihi man yasha, sai Allah ta'ala ya samu wanda ya ga dama da shi. Ya ga wani an yi ruwa da kankaru, kuma an yi ruwa da kankarin sun zama musiba ga wani, sun zo sun bata mai gona gaba ɗaya. Kamar yadda bara an yi, bana ma an yi, bara waccan ma an yi, ko cikin gona zai ka iske gona duk ta narke gaba ɗaya, mutane sun cika korai da galas. Ga ruwa ana yi, ba galasin ba ya shawuwa, an sha ruwa gari ya yi sanyi, kuma me za ka yi da galas? Ga yanan suna gwada ma mutane korai da kwanoni duk an cika, ba abin da za a yi da shi. Allah ya aiko masu musiba ta hanyar saukan masu da mi, wasu kuma sai Allah ya saukan masu da shi ya zamanto rahama ne gare su. Wa yasrifu amman yasha, sai Allah ya kaudar da shi daga wanda ya ga dama. Yakadu sana barqihi, walqiyan hasken walqiyan wannan hadari din. Sana shine haske. Kalmar sana ma'anarta shine haske idan ta zamanto maqsura ce, bi alfin maqsura da alif maqsur. Amma idan ta zamanto mamdud tana nuna ɗaukaka. As-sana'u, muna ganewa ko? To sana shine haske, barqihi kuma shine walqiya hadari din. Yana kusa ya zahabu ya tafi bil absari da idanu. Mana ana walqiya wani lokaci sai kaga walqiyan kaman musamman tada mutane na zanne cikin shago ko bakin runwa ka ana ruwa, aka yi wata walƙiya sai ga idanunka sun yi ɗaf. Musamman da shekarun baya da babu isasshiyar wuta cikin gari, wanda za ka gani titi gaba ɗaya babu wuta ɗif, inda gani hitilun kwai ne ko kuma hitila hannu kowa ga hannun shi, da su ake haskaka gari. To irin wannan ana ruwa kuna zanne cikin duhu, idan walƙiyar ta yi walƙiya sai ga gaba ɗaya ba ka ganin na kusa da kai. In aka yi wata irin haskowa aka ɗauki, ya gaba ka ganin kowa. Allah ya ce to hasken walƙiyan hadarin da Allah ta'ala ya turo yana kusa ya tafi da idanun mutane. Wannan ma ayan a cikin da Allah subhanahu wataala yana bayyana mana cewa Allah da ikon shi ne yake koro hadari da iyawar shi. Farkon inda Allah yake taso hadari, Allah yana taso hadari yana mai rauni, baya da ƙarfi, shi yasa zaka gan shi gome gome, jefi jehi haka. To irin wannan korawa ita ake ce ma al-izda, lokacin da ake koro hadarin baya da wani ƙarfi, yana da rauni.
Sannan Allah subhanahu wataala kuma sai ya tattara shi baya yadda yake wawwace, sai Allah kaga yana sa hadarin yana tahowa yana gamuwa. Allah ta'ala ya sanya shi wani saman wani, mana wani hadarin yana hawan wani hadari, sai kaga ruwa na zubowa da ikon Allah subhanahu wataala. To wannan duka yana bayani ne akan ikon Allah subhanahu, cewa Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Allah da yake da iko kan wannan shine Allah da zaka bauta ma, shine Allah da zaka biyayya gare shi, shine Allah da zaka duka ma dokar shi. Allah ya samu dace. Sai Allah subhanahu wataala ya ce yuqallibul laila wan nahar. Allah subhanahu wataala yana juya dare da yini. Allah ne kana cikin dare sai ya zo ma da mi? Da yini.